Ina miƙa gaisuwa ta ga farkon namba, ƙarshen namba su cikin wannan gida na mai tarin albarka, gidan Maulanmu Shehu Ibrahima radiyallahu ta'ala anhu. Ina ziyaran kowa cikin ladabi. Wannan azumi da aka fara, Allah Ubangiji ya fitar da mu cikin sa lafiya. Alkhairan da yake cikinsa Allah Ubangiji ya sada mu da shi. Duka abin da zai zamo damuwa cikin taskarar rayuwa, Allah Ubangiji ya ɗauke. Da alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama cikin shimman Maulanmu Shehu Ibrahim. Uzurruka na shi dindimu, Allah Ubangiji ya ba da yadda za a yi fi zahiran wa baɗina. Alfarman Maulanmu Shehu Ibrahim, alfarman Maulanmu Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Kwana biyu an ji mu shiru, dama kamar da na faɗa, na so a ce na idar da karatun kafin watan azumi, saboda in azumi ya shigo ba mu da isasshen lokuta, ana ta cikin ayyuka. To Allah Ubangiji ya zamto mana jagora, Allah ya dafa mana, Allah ya zama jagora. Mu ziyaran kowa cikin ladabi. Daga ni ƙaramin almajirinku mai san kuma ba, mai neman sani, mai neman kuskure a kowane irin al'amari nawa. Ina ziyaran kowa cikin ladabi. Ina yin sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ƙaramin almajirinku Shehu Da'iman daga Shehu Umar Faruk, Kano, Najeriya. A bayanan da na yi dama a baya, mun yi bayani ne akan rabe-raben jinsin aljanu da halayensu da cututtukan da suke haifarwa a jikin ɗan adam. Da yau kuma mun ƙara da magungunan su baki ɗaya, da yanayin yadda ake magungunan su waɗannan aljanu idan sun shiga a jikin mutum. Karatun namu yau akan su zai tashi idan Allah ya ba mu iko. To amma saboda yanayin lokuta, ba mu da isasshen lokaci, zan yi bayanan su gaba ɗaya insha Allah, kamar yadda na ba da rabe-raben nasu duka baki ɗayan. To yau ma zan ba da magungunan nasu da yadda ake yin su baki ɗaya insha Allahu ta'ala. Assalamu alaikum. Yadda ake amfani da maganin jinnu-jinnu yayin da ya shiga jikin mara lafiya. Kamar bayanin da na yi, shi dama aljani ne wanda yake faruwa ta sanadin jaye-jaye ko ta shan wasu asararu na magunguna ko na rubutu, ko ga irin magunguna wanda suka shafi ɓangaren karatu da sauran abubuwa, ko kuma ta hanyar jaye-jaye. So idan wannan matsalar ta faru ga mutum, sannan zan yi bayani akwai yanayin yadda yake faruwa na ciwon hauka akan ɗan adam, kuma yana faruwa ta kan majority da dama ta kan shi wannan aljani jinnu-jinnu ɗin. Idan ya zamana cewa ƙwaƙwalwa tana da kaso uku, idan ya zamana cewa a haukan nashi ɗaya ne bisa uku ya taɓu daga cikin ƙwaƙwalwar tasa, zai iya samun lafiya. Idan ya zamana cewa biyu ne bisa uku, ba zai samu lafiya ba, sai dai a yi haƙuri da shi, a kula sosai. Akwai ciwon haukan da za ka ga mutum haukan nasa ya wuce inda kake tunani, ma'ana ya kai wani mataki wanda bai iya gane komai, bai iya aikata komai. To wannan in ya zamana cewa ƙwaƙwalwar ta yi expire ne gaba ɗaya, to wannan ba zai samu lafiya ba. Akwai ciwon aljanin da za ka gani hauka ne yake yin shi na lokaci, zai iya yin kamar sati ko kwana 7 haka ko 10 haka a cikin wannan haukan, amma daga baya yana iya dawowa daidai cikin hankalinsa. Idan ya dawo wannan daidan nasa, to ba a buƙatar wani magani. Idan ya dawo daidai nasa kamar irin wannan, to in an yi maganin zai tashi, zai masa aiki. Abin da ake samu idan ana rubuta Suratul Jinni, Qul uhiya ilayya kenan, zuwa daga farkon sura zuwa ƙarshen ta. Idan ya zamana cewa mutum ya riski kansa a cikin wannan, ana rubuta ta daidai ƙafa 41. Idan an rubuta ta ƙafa 41, sai a wanke ta. Idan an wanke, ana samun garin hantiti, wannan hantiti namu wanda aka sani, sai a zuba masa, a samu man zaitun da man habbatus soda, sai a zuba su a ciki. A samu zuma mai kyau mai yawa, sai a zuba a ciki, sai a rinƙa bashi yana sha a kowace rana. A bashi da safe, da rana, da daddare. Sai kuma a haɗa masa asalin, a samu turaren shi jinnu jinnu ɗin. Kowane turare, kowane aljani na da turarensa. Shi akwai na hayaƙinsa wanda ake kiransa jinnu jinnu. Jinnu jinnu. Idan ya zamana cewa ya kai shi ga mataki mai girma kenan, kamar wanda zai iya kai kwana 10. Amma idan matsalar ba ta kai haka ba ma, ba sai an samu shi wannan turaren jinnu jinnu ɗin ba wanda ake musu amfani da shi. Ba sai an same shi ba, na hayaƙi ne. Kawai iya wannan rubutun aka rubuta ya yi, zai samu lafiya idan ya zamana cewa ciwon bai kai wannan mataki ba. Amma in dai har ya zamana cewa yana sa shi haukan sosai, Sai a nemi shi wannan asalin haɗin jinni jinni ɗin da ake amfani da shi, sai a bashi, sai a rinƙa masa hayaƙi da shi, da na ruwansa da na garin nasa da na hayaƙin, sai a rinƙa amfani da shi. Shi daman kowanne daga cikin shi jinni jinnin za ka ga bayanin rubutun yadda ake amfani da shi a jiki. Sai a nemi na hayaƙinsa sai a rinƙa amfani da shi. In sha Allahu ta'ala anhu alfarmar sayyidul wujudi zai samu lafiya garau kuma ya warke. Amma in ya zama na cewa bai kai matakin wannan haukan ba, to ba za a yi masa amfani da shi ba. In dai bai kai matakin hauka ba, ba za a yi masa amfani da shi ba. In dai haka dai kawai aljanu suka ɗan taɓa shafe shi, ba sa sa shi hauka ko kuma wani rikitar ƙwaƙwalwa haka, to ba za a yi masa amfani da shi ba. Sai dai idan ya zama na cewa babu sun taɓa masa kai sosai, to shine za a yi amfani da wannan. Assalamu alaikum. Sai jinnul ashki, aljani ɗan soyayya, aljanin da yake hana mata aure, aljanin da yake hana raya sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Menene aljani ɗan soyayya? Wanda yake shiga mutum da nufin soyayya ya hana aure, ya rikita marar lafiya, ya gigita shi, ya hana shi komai. To jinnul ashki hatsabibin aljani ne. So yanda ake amfani da shi shine, idan ya zama na cewa namiji ne wannan jinnul ashkin suka aure shi, to shine ko macen ce, ana yankar gashin kan mutum. Idan macen ce ita ma a ɗan yanke gashin kanta kaɗan, ba wai da yawa ba, ko iya na tsifa ne irin ta ɗan tsefe ɗin nan, to sai a same shi. Ana samun kaucin tsamiya, kaucin tsamiya, a samo kauci guda 9 na tsamiya wacce ka sani. Akwai ana samun totuwar rake wacce aka sha aka zubar da ita, ka ɗan ɗebi guda 7 ka haɗa da wannan kaucin tsamiya guda 7 ɗin da ka samu, ka samu gashin kanta, ga wannan totuwar rake, sai ka samu garin hantiti. A kula ina yawan faɗin hantiti. Hantiti magani ne mai ƙarfi wanda yake shaƙe aljani, yake kuma illata shi, ya kashe shi cikin ƙanƙanin lokaci. Duk aljani da mai aljani baya son hantiti. Sai ka samu sai ka zuba a ciki. Sai ka samu jan muski kwalba guda ka saka a ciki. Idan ka saka sai ka haɗa sai ka dake su, su zama kamar hayaƙi. Shi garin wannan tsamiya ɗin, a kaucin tsamiyar da ka samu guda 9 ɗin, sai ka same shi sai ka yi masa amfani da shi, ka daka shi daban. Idan ka daka shi daban, sai biyu za ka raba shi. Ɗaya ya zama na cewa ka zuba shi a hayaƙi, ɗaya kuma ka samu ruwa, sai ka rubuta masa shi kuma falaki da nasi, kowanne ƙafa 111 ɗaya, falaki 111, nasa 111, sai ka zuba a ciki, sai ka rinka ka haɗa shi da garin hantiti shi ma na daban, sai ka zuba wa mutum, a samu zuma a rinƙa tafasa masa ana amfani da shi. Shi kuma wancan haɗin na kaucin tsamiya ɗin da ɓawon rake ɗin da wannan gashin kan mutum, sai ka haɗa sai ka dake. Idan ka dake shi sai ya zama na cewa shi kuma ya zama hayaƙi. Ka zuba jan muski guda ya zama hayaƙi, sai ka rinƙa amfani da shi. In sha Allahu ta'ala anhu za ka samu lafiya a kansa, sahihun mujarrabu. Sannan kuma ana iya samun ashkil jinni. Shi kuma ashkil jinni yake, ba jinnil ashki ba, ashkil jinni. Shi kuma na shafinsa ne wanda ake amfani da shi. Shi ma za ka gan shi duk da bayanansa a jiki. Ashkila miskemsa ana samun su sosai. Sai ka samu ashkil jinni ka iya masa amfani da shi, na shafinsa da kuma na wankansa da na shayinsa, sai a rinƙa ba wa mutum yana sha. In sha Allahu ta'ala anhu za a samu lafiya, alfarmar sayyidul wujudi, za a samu lafiya cikin gaggawa. Sai jinnul marid, kamar bayanin da na yi, shi jinnul marid ba aljani ne mai zama a jikin marar lafiya ba. Shi dai ko da yaushe duk lokacin da ya so yakan zo ya shiga jikin mutum sai ya fita. To abin da ake wa shi jinnul marid ba wai sai lallai an masa magunguna masu ƙarfi ba shi ma. In ya zama na cewa shigar yake sai ya fita sai ya azabtar da marar lafiya, to abu biyu ake yi masa. Sai a same shi sai a haɗa masa magunguna. Wannan magungunan da na faɗa na farko wanda ake haɗawa na tsamiyan nan da sauran wasu abubuwa, su ake samu sai a ba wa marar lafiya. Sai a ba shi. Sai dai kuma ƙarin haɗin da za a yi masa amfani da shi, ana samo man zaitun ɗin daban da man habbatus sauda.
Shi ma daban. Sai a samu man tafarnuwa haɗi da shi a ƙara. A samu jan miski kamar kwalba biyu sai a juye a ciki. Sai a samu shi wannan man gero shi ma sai a zuba a ciki. Sai a tofa masa ayoyin ruƙiya a ciki da ayatul azab. Ayatul azab ɗin ana karanta su ƙafa bakwai bakwai ne su ayatul azab ɗin. Sai a tofa masa wannan surori marasa lamalif na cikin Alƙur'ani mai girma, su ma sai a tofa masa su a jikinsa a cikin shi wannan abu. Sai ya zama na cewa man shafawansa ne. Sai ya zama na cewa man shafawansa ne wanda yake amfani da su. Sannan shi man zaitun nan ana haɗa masa shi daban shi ma da man habbatus sauda, a haɗe su wuri guda da man tafarnuwa, ya zama na cewa shi ne man abincin da zai ci. Sai a rinƙa ba shi yana masa amfani da shi. Daman shi ba a cika kiran shi ya zo ba. Sai dai kawai a yi masa magunguna sai a ba shi sai ya yi amfani da shi. Sannan shi ma yana akwai adadin marin jinni, za a gan shi jimarin jinni yake, suna sa mai jimarin jinni. Ana samun sa Islamic chemist. Jimarin jinni suke rubutawa a jiki sai a yi masa amfani da shi. In ba a samu waɗannan ba haɗin ba sai a samu jimarin jinni ɗin sai a yi masa amfani da shi. Amma in an ɗauko shi baya ɗauke da waɗannan addu'o'in, shi jimarin jinni ɗin, sai ka tofa masa ayatul azab ɗin gaba ɗayansu ƙafa bakwai ɗin, sai ka tofa masa ayoyin ruƙiyar a ciki. Gaba ɗaya ayoyin ruƙiya na karatu wanda ake amfani da su sai a tofa masa a ciki, sai a ba shi ya amfani da shi. Shi ma in an so za a iya neman shi na hayaƙinsa da na garinsa da na sabulunsa. To insha Allahu ta'ala an mara lafiya zai samu sauƙi cikin gaggawa. Assalamu alaikum. Sai wannan shine jinnul dukkan. Jinnul dukkan kamar yadda na faɗa su ma aljanu ne wanda suke gigita jikin marar lafiya, sannan kuma suke gaggawar sanya shi cikin wani yanayi ko kuma cikin wani hali. Amma kamar yadda na faɗa su a muhalli ake samun su. Idan ya zama na cewa a muhallin aka same su, to shine aikin da ake musu mai sauƙi ne. Wannan muhallin da aka sani ake samu, sai a samo baƙar kaza. Idan an samu baƙar kaza sai a ɗan ɗaure ta. Idan a muhallin suke sun gagari gurin kenan ba, sai a samu baƙar kaza. Idan an samu baƙar kaza ɗin sai a ɗaure ta a wurin. In an ɗaure ta, shi ma akan samu shi wannan haɗi na dukkanul jinnu su kuma suke rubuta shi, ba jinnul dukkan ba, dukkanul jinnu suke rubutawa a jiki. Sai a zuba wa kaza, sai a samu hatsi, kamar gero ko dawa, kowanne ƙwaya ɗaya hatsin a samu kamar guda 9, sai a tofa masa ayatul kursiyu ƙafa 9. Duk ɗaya ayatul kursiyu ƙafa 9 sai a bata ta cinye, sai a ɗaure ta a gurin. Shi kuma zagaya ta ake yi. Akan samu a zauna a tsaida ita a gurin sai a, amma shi ma wannan aikin ka tabbatar baka da tsoro. Domin me za ka iya jin maganar su ko kuma su iya fito maka. Shi kuma ganin aljani firgita ne sosai ga jikin marar lafiya. A kula sosai. Sai ka ɗaure ta a gurin, sai ka tsaida ita, sai ka fara zaga, sai ka samu ayatul ruƙiya da ka sani. In ka ɗaura sai ka samu ayatul ruƙiya da ayatul azab sai ka rubuta su a jikin takarda, baƙar takarda, ita katar baƙa, sai ka tsaida ita a gurin. Idan ya zama na cewa fa a muhalli suke nake wannan magana, sai ka ɗaura a jikin kara, sai ka ajiye ta, sai ka rinƙa zagaye kazar. Kana karanta mata ayatul ruƙiya da ayatul azab. Idan ka karanta ƙafa ɗaya, sai ka sake dawowa ka sake maimaitawa ƙafa ɗaya, sai ka yi kamar sau 7 ko 9. Idan ka kammala sai ka fara karanta suratul yasin. Kana karanta suratul yasin a tsaye, sai ka gewaya ta sau 3 kana karanta mata suratul yasin ɗin, za ta tashi ƙafa 3. Sai ka tsaya a tsaye, sai ka fara karanta wannan ayar. Idan ka tsaya a tsaye, za ka fara karanta suratul jinn ɗin, zuwa alallahi shadada. Suratul jinn zuwa iya alallahi shadada, sai ka karanta shi 41. Ka karanta shi 41. Idan ma aikin ya ci take za ka ga kazar ta mutu. Idan ta mutu to lafiya lau ne, sai ka yi haƙa a gurin, sai ka binne ta. Idan kuma ba a yi haƙa a gurin an binne ta ba, za ta iya yi maka magana. Su sukan iya yi maka magana ko ba ka gan su ba.
In kuma sun tashi rashin mutuncin nasu za su iya bayyana. Shi ma wannan a kula domin yana da haɗari. Matuƙar za a ga aljani to dole ƙwaƙwalwa za ta firgita in ba a saba ganin nasa ba. In kuma ba haka ba za ka ji sun maka magana. To in sun ma magana kakan iya yin shari'a da su a gurin. Sai ka yi musu bayani gashi gashi. Wani kuma gida ne za ka ga an ajiye shi ba zai siyu ba. Wallahi ko an kawo masu siye za ka ga ba zai siyu ba. In dai a gurin nasu ne ko kuma su hana zaman gurin ko wata makaranta haka. To ana iya wannan aikin. An gama sai a rubuta Suratul Jinni ƙafa ɗaya zuwa Alallahi shaɗaɗa. Ita ma a rubuta ƙafa ɗaya, sai a rubuta sunan mai gidan, sai a saka a bakin kazar, sai a yanka ta, sai a haka, sai a binne ta a gurin. Insha Allahu in dai a muhalli ne za su rabu da wannan mutum. In kuma ya zama na cewa sun taɓa mutum sun shiga jikinsa, ana iya yin shari'a da su, su suna iya bayyana a jikin mutum. Bayan ka gama musu ruƙiya, ka kammala komai da komai, kana iya samun man zaitun da man habbatus soda sai ka haɗe su guri guda, sai ka ɗan ɗiga man gero kaɗan, ɗan kaɗan, ɗan ɗiso ɗaya in ka ɗisa ya wadatar ba da yawa ba. Sai ya zama na cewa ana zuba musu abinci suna ci. Sai ka samu shi hukumul jinni ɗin au dukanul jinni ɗin sai ka rinƙa ba su suna amfani da shi. Kuma ba haka ba sai ka haɗa musu man in baka samu damar siyan shi hukumul jinni ɗin ba au dukunul jinni ɗin, sai ka samu man habbatus sodar da man zaitun shi ma kuma da man tafarnuwa ka haɗe shi guri guda. Ka zuba masa jan miski guda, ka samu man gero ka zuba a ciki. Ya zama na cewa ana shafa masa shi. Bayan ka ana yi masa shafi da shi, ka rinƙa shafi da shi, a tofa masa ayatul ruqya da ayatul azab a ciki. Insha Allahu ta'ala anhu zai samu lafiya sari'an da gaggawa. Bayan ka kammala haka ka ɗauki wannan magani da kake amfani da shi na ɓangaren wannan wanda na faɗa wanda ake rufe ƙofofin aljani, to sai ka bashi sai ka yi amfani da shi. Insha Allahu ta'ala anhu zai samu lafiya sari'an da gaggawa. Alfarmar sayyidul wujudi. Sai jinnul ammaru. Su ammaru kamar yadda na yi bayani aljanu ne masu rikiɗewa, suna canzawa daga yanayin halittun da ka san su zuwa wasu halittun. Kuma su ne aljanun da suke rikiɗewa su koma kowace irin sifa. To abin da ake amfani da shi shine su ma magungunan su ba wani mai wahala ba ne. Ka je ka samo, ana samun akwai wani ciyawa ana ce masa kan tsaure. Kan tsaure wasu sun san shi, a bakin dai ruwa yake fitowa. Ni dai da wannan sunan na san sa. A samu kan tsaure, a samu hawainiya guda ɗaya wata aka sani hawainiya. In ka samo garin sai ka dake ta, ka haɗa ta da wannan kan tsaure ɗin. Sai ka sa mata garin hantita a ciki. Sai ka ɗiga mata man gero a ciki. Sai ka samu tumfafiya, tumfafiya wacce aka sani ganyen tumfafiyar. Sai ka rubuta masa ayatul kursiyu ƙafa 9 a jikin kowane ganye. Sai ka shanya shi ya bushe. Sai ka haɗa da wannan hawainiyar da wannan garin hantitin da wannan garin man geron. Sai ka haɗa shi guri guda sai ka dake shi ya zama gari. Idan ya zama gari sai ka rinƙa sai a ba wa shi asalin marar lafiyar bayan an masa aiki a kan ɓangaren wannan aljanun da suke damunsa na jinnu ammari. Jinnu almari su in suka shiga jikin mutum kamar bayanin da zan ƙara a kansu, yawanci za ka gan su a jikin masu bori. Shi in ya shiga jikin mutum kalar yanda yake haka mutumin yake komawa. Menene yanda yake? In aljanin korayen kaya yake so za ka ga ko da yaushe mutum na son korayen kaya. In jajaye ne, in farare ne, to duk yanayin yanda suka shigo za ka ga an fara sun shiga jikin mutum akan wannan yanayi. In ka dake, in ka haɗa su sai ka dake su guri guda. Idan ka dake sai ka ba wa mutum marar lafiya bayan ka yi masa aiki, ka cire masa aljanin sai ka ba shi sai ya rinƙa hayaƙi da su. To insha Allahu ta'ala anhu za a iya samun lafiya cikin gaggawa. Idan ka so za ka iya amfani da asalin shi ma asalin mansa da sabulunsa da shafi ka yi amfani da su. Zai samu lafiya alfarmar sayyidul wujudi. Za a iya masa amfani da asalin man shi, akwai man shafawansa wanda ake amfani da shi a Islamic chemist. In ka ce a baka man jinnul ammari za ka ga da bayanansa shi ma a jiki da duk yanda suke amfani da shi. Sai ka rinƙa sai a ba mara lafiya sai ya rinƙa shafawa. In kuma cutar ba ta yi tsanani ba iya wannan hayaƙin in ka haɗa masa bayan ka cire masa shi to insha Allahu ta'ala anhu zai samu lafiya.
Kuma sannan a sani wannan haɗin da na faɗa a baya na yanda ake rufe ƙofofin aljani marar lafiya a jikinsa. To shi ma a ɗauke shi bayan ka gama yi wa mutum, ka haɗa masa wannan mahaɗan, ka haɗa masa da wannan magunguna, sai ya je sai ya ringa amfani da shi. Insha Allahu ta'ala anhu za a samu lafiya a kansa. Alhamdulillah. Shi jinnu sihir aljani ne da ake amfani da shi kamar yadda na yi bayani a kan ɓangaren masu irin jifa na malamai da kuma maita da samtin wasu abubuwa wanda za ka ga suna rikitar da mutum, suna sa shi wani yanayi. To magungunan da za a samu shi ne, shi ma ba wani magani ne mai tsanani ba ko kuma mai tsauri wanda za ka yi amfani da shi. Idan ya zama na cewa da maitar a jikinsa, ma'ana mayun sun kama shi kenan, su ne za ka ga suna sanya shi surutai gashi nan, za ka ji yana yawan ihun gashi nan gashi nan, ba kwa ganin shi, ba kwa ganin shi, bai ta nuna muku dai gaba ɗaya ku ba ku gane ba. Eh, yana nuna ko cikin dare ko kuma something haka. To abin da za a yi, ana samun tumfafiya. Idan aka samu tumfafiya sai a sari gaɓa uku daga jikin tumfafiyar, gaɓa gaɓa guda uku, sai a sake yankan gaɓa gaɓa guda uku, uku sau uku zai baka tara kenan. Itacen nata kenan in ka sara. Sai ka samu gishiri, sai ka ciri ganyen tumfafiyar guda uku na jikin gaɓoɓin. Kowacce gaɓa ta uku za ka ciri ganye ƙwaya ɗaya. Sai ka haɗa su guri guda, sai ka samu sukari, ka samu gishiri. Gishirin ka zuba rabin cokali ɗan ƙarami haka, ko ka samu ƙaramin cokali ka zuba, ko kuma ka zuba rabin cokali. Sai ka samu sukarin shi kuma ka zuba kamar cokali uku ko sama da haka. Daidai yanda dai kamar haɗin gishiri sai ka zuba. In ka zuba sai ka rubuta Ayatul Kursiyu ƙafa 9, sai ka zuba a ciki, sai ka tafasa masa wannan ruwan. In ka tafasa masa sai a tace shi, sai ya sha, ya amfani da shi. Idan ya zama da cewa jinnin ya zama da cewa ɓangaren maita ne ta shafar ta samar da shi, to alfarmar Sayyidul Wujudi, alfarmar Shehu Tijjani, alfarmar Shehu Ibrahim za su bar jikin shi kuma zai samu lafiya sosai. Eh, zai samu lafiya ɓangaren wannan kenan. Idan kuma ya zama da cewa shi ɗin masu rikitar da shi ya shafi kamar ɓangaren jaye-jaye ne da sauran uzurruka suka haifar masa da shi, ana rubuta masa Yasin shi kuma ƙafa 9. Idan an rubuta Yasin ɗin, duk ƙafa ɗaya za a rubuta ya, duk aya ɗaya za a rubuta ya dafi'u, duk aya ɗaya ya dafi'u. Da haka sai an kammala. Idan an kammala shi ma sai a samu wannan garin hantitin kamar yadda na faɗa a baya, da garin hantiti, da garin habbatus soda, au da garin da man habbatus soda da man zaitun, sai a saka masa shi a ciki, a samu zuma tatacciya a tsuma masa wannan rubutun ko a tafasa masa shi ya rinƙa sha da shi. Sai a nemo masa shi asalin turaren jinnu sihir ɗin na wanka, na wanka, garinsa na wanka, sai ya rinƙa amfani da shi. Shi ma za a ga akwai bayanansa a jiki. A tambayi Islamic chemist za su samu waɗannan magunguna, sai a rinƙa yi masa amfani da shi. Idan ana da damar amfani da na hayaƙin to za a iya amfani da shi. Idan kuma ya zama da cewa jinnu sihir ɗin na jaye-jaye ne, ba sai lallai kai masa amfani da wannan ba. In kana da wani dafa'i mai ƙarfi wanda ka sani bayan ka yi masa wancan amfani da waɗannan magungunan, to za ka iya samun wani dafa'i mai ƙarfi sai ka yi masa shi. In dai jinnu sihir ɗin ne a jikinsa zai samu lafiya, alfarmar Sayyidul Wujudi. Sai ta'aqidu zawal, kamar da na faɗa suna kamanceceniya da masu jinni, au suna kamanceceniya da jinnul ashki da ta'aqidu zawal. Bambancin shi jinnul ashki aljani ne na soyayya wanda yake auren mara lafiya. Shi kuma ta'aqidu zawal aljani ne wanda yake shiga jikin mace ko na namiji domin sha'awa. Na yi sha'awarsa ne sakamakon wata shiga ta banza, ko ya yi sha'awarta ne sakamakon wata shiga ta banza. Duk wani guri marasa kyau su kuma ana iya samun su a gurin. To shi kuma yadda ake amfani da shi, shi ma in an samu haɗinsa, ta'aqidu zawal, shi kuma zawalil jinni suke rubutawa, wal ta'qid, zawalil jinni wal ta'qid, haka suke rubutawa shi kuma. Masu Islam suke musu dai za a sassame su a gurinsu. In an samu wannan haɗin cikin sauƙi, shi ma kawai abin da za a tofa masa ayatul ruqiya da kuma ayatul azab na shi ruƙiyar, shi za a tofa, sai a ƙara masa da jan muski a ciki, sai a ba wa mara lafiya ya rinƙa amfani da shi gurin shafawa a jikinsa da kuma A lokacin da zai kwanta bacci. In ba a samu wannan ba, ana samun man gelo. In an samu man gelo, sai a samu a tofa masa shi ma ayatul azab da ayatul ruqya, iya man gelo kawai. Sai ka samu jan muski guda ɗaya, sai ka saka, sai ka zuba shi a ciki. A duk lokacin da zai kwanta bacci sai ya rinƙa shafa shi a ƙarƙashin marasa haka, ƙasan marasa. Eh, ƙasan cibiya kenan ba, sai ya rinƙa shafa shi a nan. Au mace ko namiji, duk wanda ya tsinci kansa a cikin wannan yanayi, in sha Allahu zai rabu da su. Sai kuma hayaƙin da zai yi amfani da shi. Shi ma hayaƙin da zai yi amfani da shi na wannan ɓangaren, shi zai iya neman shi na wannan, na wancan na hayaƙin nasa kenan. Idan kuma ba a samu ba, kakan iya haɗa hayaƙin da kanka. Kaka samu burruƙu, ana samun burruƙu, ita ma ciyawa ce, ni dai da wannan yanayin na santa. Da burruƙu, da wata ciyawa ana ce mata ƙayar raƙumi. Ita ma dai da haka na san sunanta. In ka samu ƙayar raƙumin, sai shi wannan jan kajiji, jan kajiji shi ma dai haka na san sunan shi. Sai ka haɗe su guri guda, sai ka dake su. Idan ka dake su, sai ka samu jan muski, sai ka zuba a ciki. Idan ka samu jan muski ka zuba a ciki, sai ka samu, na tuna, a samu kan hankaka. Hankaka kenan ba, shi ne wanda ake cewa mai da ɗan wani naka. Sai ka haɗa da shi, sai ka dake, sai ya zama hayaƙi. Ka sa masa jan muski da man habatus sauda a ciki da man gelo a ciki. In ka dake su sai su zama hayaƙi. Sai ka tofa musu ayatul ruqya da ayatul azab a cikinsu. Sai ka ba wa marar lafiya ya rinƙa hayaƙi da shi. Ko iya hayaƙin shi kaɗai yana kore su, ba sai ka yi musu komai ba. In ka so ne ko wannan sabulun da aka faɗa a baya, mutum yakan iya haɗawa da shi, sai ya basa, sai ya amfani da shi. In sha Allahu ta'ala zai samu lafiya. Wannan mujarrabin sai yau la ya kafi. Assalamu alaikum. Shi wannan aljani kamar yadda na faɗa, jinnul uqum, aljani ne hatsabibi mai tsanani. Kamar yadda na ce a kula da shi wannan aljanin. Wasu da dama na cewa shi wannan aljani na farfaɗiya ba shi da magani. Amma dukkan wata cuta kafin Allah ya saukar da ita, sai da ya saukar da maganinta. Sai dai ka rahin sani ya sa ka saka magani a kan shi. Yanda ake amfani da shi, shi yanayin maganinsa ya bambanta da kowane magani. Domin shi in ya shiga jikin marar lafiya, hasali dai mutuwa ce take raba su ga wannan mutumin. To amma akwai yanda ake masa maganin, sai dai maganin akwai haɗari, amma ana samun lafiya. Ka tabbatar in za ka yi wannan aiki, ka hatsabibanta su sosai ta yanda ba ta yanda za a yi aljani ya iya ganinka ko kuma ya iya shiga jikinka ko kuma ya iya cuta maka. Yanda ake amfani da shi, ana samun tunkiya ne. Da in ka samu tunkiya sai ka samu ɗan akuya. In kuma ka samu akuya ne sai ka samu rago. Ka ajiye, ka sa marar lafiyan ya yi alwala. Ita tunkiyar ita ma kanta ka yi mata alwala. Yanda ake wa ɗan adam, ka wanke mata fuska da komai da komai. Sannan sai ka shafa mata wannan turaren shi jinnul uqum, ka shafa mata a jikinta. Sai ka ɗauko turaren jinnul uqum ɗin. Shi kuma ba jinnul uqum suke rubuta, uqumul jinni. Eh, ba jinnul uqum suke rubuta ba, uqumul jinni. Za a same su a gurin masu Islam suke musu. Eh, uqumul jinni ake rubutawa. Sai ka samu, sai ka shashafa musu, shi ma sai ka shafa masa, sai ka shafa a jikinka. Ka samu farin ƙyalle ka lulluɓe marar lafiyan. Shi ma kai ma kanka ka samu tunkiyar ka lulluɓe ta. Shi ma ɗan akuyan ka lulluɓe, sai ka ajiye marar lafiya a tsakiya. Sai ka saka wannan, sai ka lulluɓe kai ma a jikinka, sai ka lulluɓe kai ma a jikinka. Kai kuma ka samu ƙyallen da za ka lulluɓa da kai da marar lafiyan ya zama guda ɗaya ne. Sai ka shiga ciki, sai ka fara karanta ayatul ruqya. Sai ka karanto ayatul ruqya ɗin gaba ɗayansu sau tara. In ka karanta sau tara, sai ka karanta ayatul a'azab. Ayatul a'azab su ma sai ka karanta su ƙafa tara. Yayin da ka fara karanta haka, kafin ma ka ƙarasa za ka ga shi yaron ya sangare, ya faɗi. Su kuma dabbobin dama a ɗaure suke. Za ka gaba ɗaya sun fara jujjuga. Idan ya zama na cewa sun fita daga jikinsa, Sun koma jikin wannan dabbobin. In har ka ga dabbar ta faɗi bata tashi ba ta mutu, to akwai matsala. Eh, lallai kan kai ka shirya, ko kuma shi marar lafiyan ku shirya masa, ko kuma shi asalin kai ahalinka kai mai aikin ka shirya musu. Sai ka fara karanta, an ka ga ya faɗi dabbobin suna tsaye, sai ka fara karanta wannan ɗalsaman. Ya gigun gagun galagun gatagun gasagun. Ya gigun gagun galagun gatagun gasagun. Ya gigun gagun galagun gatagun gasagun. Kana karanta shi da ƙarfi, sai ka karanta shi ƙafa 41. Eh, da ƙarfi za ka ringa karantawa. Sai ka saki wannan majinyacin, sai ya koma jikin asalin wancan. Zai koma asalin jikin wannan dabbobin. Idan ya koma jikinsu, sai a sake su. To za ka gan su kowane lokaci, duk lokacin da aljanin ya dawo jikinsu, za ka ga su dabbobin sun faɗi suna farfaɗiya. Maimakon shi wancan, to shi an fanshe shi da waɗannan dabbobin, amma fa kar a taɓa su. Eh, ana iya sakin su in ana tunanin yanayi, sai a sake su, sai a kora su daji su tafiyansu. Idan ka sake, kai amfani da su, ko wani ya kama ya taɓa inda matsalar take, to su kuma za su koma kan asalin wancan ɗin ne. Idan kuma an so za a iya tura su daidai wajen ruwa ma, ta yanda in sun faɗa ruwa sun mutu ma shi kenan lafiya lau ne. To haka ake amfani da shi. Bayan an gama sai a samu kofatan jaki, baƙin jaki, sai a samu kashin baƙin jaki, sai a samu kashin baƙar dabba, akuya ko kuma tunkiya ko kuma ɗan akuya, shi ma sai a zuba a ciki. Sai shi wannan uƙumul jinni ɗin, wa za ka ga suna rubuta masa, wanda na ce akwai wanda za ka ga ana rubuta masa uƙumul jinni, sai ka same shi sai ka haɗa shi. Ka samu mushen jaɓa guda ɗaya ka haɗa da su sai ka dake. Sai ka samu kan tsaure, wannan wanda na faɗa a baya, kan tsaure, shi ma sai ka haɗa da shi. Sannan ka je bakin kogi, ana zuwa bakin kogi, za ka ga ciyawa kala kala, kowace iri ce, ka samu kala uku, sai ka shanya su, sai su bushe, sai ka daka masa su. Waɗannan za su zama na cewa mahaɗinsa ne, a bashi ya yi wanka da shi, sannan a bashi ya hayaƙi da shi sati ɗaya. Wallahi azimu duk irin jinyar da take damunsa ta farfaɗiya sai ta bar jikinsa, sai ya samu lafiya. Haƙiƙatan ya ƙazatan zai samu lafiya kuma zai tashi. Wannan sirrin mujarrabin sahihun la shakka fihi. Amma ina jan hankali ga masu aiki da su aljanun su kula, a kula sosai. Eh, a kula don duk abin da yake da haɗari yana da kyau a ja wa mutane kunne a kan shi. A kula sosai, a yi aikin da iyawa cikin taka tsantsan. Eh, a yi aikin da iyawa cikin taka tsantsan. Salamu alaikum. Shi wannan haɗi ne shi kuma na marar lafiya, aljanun da suka shafi ƙananan yara. Kaga shi ƙaramin yaro maganinsa na da wahala. Eh, inda ake amfani da shi ba dama shi ka kira aljani a jikinsa. Domin na farko in ka kira aljanin a jikinsa zai iya mutuwa ma, saboda ba shi da ƙarfin da zai iya ɗaukar su. Eh, ko zamansu a jikinsa, za ka ga shi ne suke yawan shanye masa jiki saboda jikin nasa ba zai iya ɗaukar su ba. Idan ka kira shi kuma za a iya rasa yaron. To idan ya zama na cewa yaron ya zama haka kuma ba dama a yi masa amfani da hayaƙai, saboda in kai masa amfani da hayaƙi zai iya illata masa jiki ko huhunsa, sakamakon ba shi da ta yanda zai iya amfani da shi. Shi wannan haɗin wanda zan faɗa yanzu, ana samun ruwan janarus. Ruwan janarus, eh, za ka gan shi yalo-yalo, shuɗi-shuɗi, kuma kamar kore-kore. Haka dai yake dai. To ban san dai yadda zan bayaninsa ba. In dai ka ce a baka ruwan janarus, ka je Islamic chemist da dama, Saudiya ne da yawanci suka fi haɗa waɗannan haɗe-haɗen. Eh, ban san ni ma da abubuwan da suke haɗa su ba, amma dai sunansa dai ruwan janarus. Yadda ake amfani da shi. In ka samu wannan ruwan janarus ɗin, sai ka samu zuma tatacciya mai kyau, mai ɗan yawa, sai ka zuba ruwan a ciki. In ka zuba ruwan, sai ka samu ma'uwardi asalin mai kyau wanda ka sani, sai ka haɗa da shi, sai ka samu zuma, sai ka samu ruwan, sai ka ɗebi man zaitun kamar cokali ɗaya, sai ka samu man habbatus sauda shi ma kamar cokali ɗaya, sai ka zuba a ciki. Sai ka samu man tafarnuwa shi ma Sai ka ɗan zuba a ciki shi ma ɗan kaɗan. Idan ka zuba shi ma cokali ɗayan, hantita ana so a samu hantita ɗan kaɗan ba mai yawa ba. Eh, ɗan kaɗan ba mai yawa ba. Sai ka zuba a ciki. Eh, shi ma ka samu kamar rabin cokali saboda yaro ne. Ka kula sosai kar ka ba shi abin da zai fi ƙarfin gurin haɗin. Kar a haɗa masa abin da zai fi ƙarfin jikinsa. Sai a ba shi. Sai ya zama na cewa an samu madara Peak ta ruwa ko kuma ta gwangwani ko ta gari. Sai a rinƙa tafasa masa shi. Da wannan ruwa janarus ɗin da wannan haɗe-haɗen sai ka samu sai ka dinga tafasa masa shi. Amma kafin tafashen ana rubuta kursiyu ƙafa 111, ayatul kursiyu ƙafa 111. Sai a rubuta masa suratul jinnu ita kuma ƙafa 21. In an rubuta suratul jinnu ƙafa 21, sai a samu bara'atun a rubuta masa ita kuma ƙafa ɗaya. Sai a haɗa da wannan ruwa gabaki ɗaya. Sai a rinƙa tafasa masa shi. Ana ba shi ya rinƙa sha. Eh, kaɗan kaɗan ake ba shi. Idan ya zama na cewa kuma sun ɗan taɓa masa wani abu daga jikin nasa, shi wannan ruwan janarus ɗin shi za a rinƙa masa amfani da shi. A haɗa shi da man zaitun, ana iya zuba shi kuma da ɗan yawa da man habbatus sauda, da shi man tafarnuwa da hantitin, sai a rinƙa yi masa wanka da shi. Eh, sannan akwai haɗin da suke amfani da shi shi ma. Shi kuma suna rubuta masu jinni. Eh, masu jinni shi sunansa kenan kai tsaye ka tambaye su za su baka. Sai a rinƙa ba shi shi ma, a rinƙa haɗawa da shi ana yi masa wanka da shi. Sannan ana iya haɗa masa wannan sabulun da aka yi bayani a baya, ya zama na cewa ana yi masa amfani da shi. Guraren da suka shanye shi masu jinni ɗin daman na ruwa ne na shafi ne, sai a rinƙa ɗan shashshafa masa. Amma fa a sani idan ya zama na cewa shi ma an shanye 2 bisa 3 ba zai samu lafiya ba. Idan 2 bisa 3 ya tafi to ba za a samu lafiya ba. Amma idan 1 ne bisa 2 to za a samu lafiya. Eh, idan 1 ne bisa 2 to za a samu lafiya in sha Allah. To haka za a yi amfani da shi. Alfarmar Sayyidul Wujudi wannan indai an masa wannan zai tashi. Ko da baya magana zai samu bakin da zai magana. Eh, za su fita daga jikinsa su tashi ya samu lafiya. Allah Ubangiji ya ba mu ikon aikatawa. A kula sosai. Dalilin da ya sa kuwa za ku ji na yi magana a kan a riƙe dafa'i. Dafa'i ya zama shine sama da komai a ɓangaren ruƙiya. Domin aljani hatsabibi ne sosai. Eh, ya wuce duk sanin mutum. Eh, amma sai dai da yake Allah ya ba mu fawa a kansu a matsayinmu na 'yan adam. Sakamakon mun kasantu kuma sufofinmu sufatu ne na sufatiyya ta hadaratul Muhammadiyya. Hakan Allah ya ba mu iko a kansu. Amma a kula sosai domin lallai kam ba su da kirki. Idan ka zamana cewa ka dafa anta kanka, to ka dafa anta iyalanka dafa'i mai ƙarfi. Eh, dafa'i mai ƙarfi fa amrul azim. Saboda dalilin da ya sa nake wannan magana, ni wannan abin ya faru a kaina sosai. A lokacin ina kan tsakiyar aiki na over over sosai ma fa tun kafin ma na kawo. Wannan labarin shekara kamar 5 baya ne. Wannan abun zahiran ne ya ƙazatan abin ya faru wallahi lazim. Na dai na siyo, na je na siyo turaruka na aiki irin ɓangaren ruƙiya haka. Sai muka haɗu da wani mutumi a nan shagon sayar da turaruka. Mun gaisa, bayan na fito sai na ga ya biyo ni. Inda muka yi dai sai na ga yana tafe da ni. Sai da na je wani guri haka na ɗan tsaya dakata sai na gan shi a gurin. Sai ya zo gurina kamar dai wanda yake da neman wasu buƙatu haka. Muka gaisa sai ya ce, "Malam, ka gane ni?" Sai na ce ban gane ka ba. Sai ya ce, "Yanzu kai dan Allah za ka ce ba ka shaida ni ba?" Na ce wallahi ban san ka ba. Sai ya kira mun, akwai wasu marasa lafiya da aka taɓa kawo mun su a wancan lokacin mai ɗan tsawo. Sai ya ce, "Ka san wance?" Eh, wani lokacin sunanta ita Aisha. "Ka san Aisha?" Na ce ban san ta ba. Sai an taɓa kawo mun wani yaro mai suna Aminu shi ma ya ce, "Ka san Aminu?" Na ce ban san shi ba. Ya faɗo mun dai aƙalla ba a ƙasar ba mutane shida wanda duk ban san su ba. Sai ya ce, "Amma za ka san aljani Umar?" Na ce masa eh, na san shi. Sai ya ce to ni ne. "Za ka tuna aljanin da ka cire a jikin ita Aishar?" Na ce masa eh. Sai ya ce to ni ne aljanin. "Za ka tuna aljanin da ka cire a jikin Aminu?" Sai ya ce eh. Sai ya ce to ni ne. Sai da ya farfaɗo min su gabaki ɗaya. Sai ya ce to ka sani malam, ka illata mu da yawa a cikin rayuwarka.
Idan ka sani in ka fi ƙarfinmu to ba ka fi ahalinka ba su fi ƙarfinmu ba. Wallahi al'azim ga da ga yake faɗa min wannan magana fuska da fuska. Ya ce a kowace rana mukan iya yin zama a wurinku ya fi sau a irge hakan yadda za mu samu cutar da ku, amma ba mu samu. Amma lallai kan ka shirya wa ahalinka. To tun kafin ma na bar duniya gashi nan sai da suka taɓa su. To haka abin yake kasantuwa. Da suka tashi suka taɓa su, na sha wahala sosai akan wannan uzurin. Wai fa kenan a ɓangaren mu ɗin kenan. Barantana kuma wanda ba wai don mun kai wasu ba ko kuma mun isa mu zamto wasu. Amma ina ba da wannan labarin ne domin ma'abota aikin nasu su kula sosai. Su kula sosai saboda lamarin yana da girma. Kar ka ga harkar aljani kai tunanin kaza, to ka kula. In ka yi wa kanka dafa'i, to dafa'in iyalinka da wanda za su zo da wanda ba su zo ba ma. Ya zama lallai ne mutum ya yi musu dafa'i idan yana son zaman lafiya. Allah dai Ubangiji ya taimake mu, ya taimaki dukkan al'amarinmu, ya kuma taimaki dukkan mai taimako. Allah ya ba da nasara a cikin al'amari. Wannan ibada da muka shigo ta wannan wata mai albarka, Allah Ubangiji ya fitar da mu lafiya. Allah Ubangiji ya fitar da mu lafiya. Allah ya wuce mana gaba ya zamto mana jagora. Haka a kiyaye. Allah ya ba da nasara a kai. Allah kuma ya taimaki mai taimako. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Daga ni ƙaramin almajirin ku Shehu Daiman, ɗa ga Shehu Umar Faruk, Kano, Najeriya. Allah Ubangiji ya taimake mu baki ɗaya. Sai kuma karatun da za mu tashi na gaban Allah ya nufa. Akwai wani taskira da ake kiransu aljanun. Ba aljani ba ma, kullum dukan wani abu da kake so ka kira wanda za ka iya magantuwa da shi. Amma ta ɓangaren madubi ne shi ake kiransa ka yi maganganu da su. Domin dole ne sai ya zama na cewa kana da kai ma wasu hadimai wanda za su rinƙa kula maka da wani al'amarin naka. Domin kana da idon wani abun, to wani abun baka da idonsa. To sai ka yi amfani da shi. Allah dai ya mana jagora baki ɗaya. Allah ya wuce mana gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasirul haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Allahumma inna natawassalu ilayka bi qudubika sayyidi Sheikh Ibrahim al-Kaulai. Al-fardu jami mahallin nazarullahi sayyidul azbiya imam al-azbiya li anta gari hajatuna Allahu ya rabbul alamin.